Wallahi sai an biya ni. Ya zai a haɗa mun sola naira miliyan 1,800,000, amma kullum a cikin zafi nake kwana?
Ani wannan ban ma san sa ba, ba ɗan kamfanin mu bane.
Kamar ya zaka ce ba ɗan kamfanin bane?
Kaga.
Wallahi ba isa ba, wallahi sai an biya ni.
Kaga malam, da Allah, da Allah. Ban
Wallahi ba sai. Lafiya, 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 me faru? Mahaukaci ne ya kasa da samun Me faru?
Lafiya.
Akan me? 1,800,000 suka haɗa mun sola. Kullum a cikin zafi, wallahi a cikin zafi na kwana. Ba na iya bacci. Wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba ɗan kamfanin.
Kamar ya?
Ina da ɗinka?
Na ni ko zo da shi. Wallahi sai an biya ni, ba inda zan je. A fata wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba sai ɗan kamfanin ba.
Kamar ya?
Ka gani? Komai a tsari muke buga shi. Wannan receipt ne na siyan kaya. Akwai receipt ɗin da muke bayarwa na quotation. Haka sunan duba ka gani? Ka gani? Da za ka shigo baka duba sayan bane, ka gani? Wannan ba namu bane.
Kaga malam, dan Allah ku je ku ba mu guri, muna da fa abu.
A'a, bai ta ba za a yi haka ba. A ina gidanka yake?
Ni gidana da muje.
Umar, ka haɗa mutum 10 za mu je kusan za a yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sarkin fada, sarkin fada. Wallahi lafiya, alhamdulillah. Ya za ka same ni a waya? Ba na tashi daga bacci sai ƙarfe 11. Kai ni bara ban faɗa ba. Wutan ne ba ni yanzu an cire ta daga gidana. Ne? Kati tsada. Da me zan ji ni yanzu da sola wankin kaya, kaga markaɗe. Duk sola nake samu. Yes, ba wani abin da ba na samu sola ni wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba abin da zan ce sola sai dai.
Salamu alaikum.
A'a, manaja, manaja.
To ya magana ko ne?
Kwantar da hankali. Ai bana ɗauko yanzu yanzu zan yi musu transfer. Kamfanin nan suna da Dry Tubular Lithium. Batirin nan masu inganci ne, akwai cikakken warranty wanda duk wanda ka ɗauka za su baka warranty na shekaru, ba wai na watanni ba, shekaru. Na gode.
Gidan Fulani, oh gidan Fulani, oh gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani, gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani munafancin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani akwai rikici da bai ɓuya ba. Duk da suna da mai horo, bangon mana su bai tsira ba, wasu garkar su ba 'yanci, a sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani, na rantse ko menene zan yi a kayanki, kuma na ansa bai zama aibu ba ina soki. In kar ku raba mu, in ba ita ni ba.
A'a, to ke faɗuwa ta zo da zama daidai da zama ko sai ki shiga gidi ki ce ma'u ta zo ko ki ce wanta ne ki ce ta zo.
Zo tsaya ke ma ki ji ko? Zauna ki ji ke ma.
Yaya, ina wuni?
Lafiya lau, lafiya lau ne yini, lafiya lau. Yau ina cikin gida kawai aka she mu Ma'u ta zo. Na she Ma'u ta zo she to dama ina da shawari kuma ina da alkawari da zan yi, ina so in yi magana kuma dai dama ban samu dama ba sai yanzu da Allah ya kawo ki. Kin ga sai in gaya miki ko?
To yaya.
Ina so in gaya miki mijinki Barde ko?
Eh yaya.
To ba Barde ba ko menene shi ko? Yana jin kanshi ana she mashi Barde. Yadda shi ke hatsabibi. Yau duk gidanmu an san ba tsinanne kamar ni ko? Ke kin san in na she zan yi abu akwai mai hana ni? To idan mijinki bai fita harkata ba, Alkur'an in Barde bai fita harkata ba ko, in ban kashe shi ba Allah.
Yaya.
Na faɗa fa ikiyaye ni.
Yaya, mijin na ya kashe yaya.
Da Allah da Annabi ya Maro ka yi haƙuri, da Allah ka yi haƙuri.
To ba hatsabibi ba ne shi ko?
Da Allah ya Maro ka yi haƙuri, da Allah ka yi haƙuri.
Alkur'an to ya fita.
Da Allah da Annabi ka yi haƙuri.
To ya fita harkata.
Ki ba shi haƙuri, da Allah ka yi haƙuri.
To ya fita harkata. Ai abun da ya sa na ce ki zauna ki ji ko? Saboda idan ita tana gani matar shi ce, ba za ta gaya mishi ba. Ai ke ƴar uwar shi dole ki gaya mishi ko? To yadda yake jin kanshi hatsabibi ko? To yo ni, to ni da ko sallah ma ba kowace nake yi ba.
Yaya, mijin na za ka kashe yaya.
To in ba kashe shi ba in fita harkata ko?
Ka yi haƙuri ya Maro,
Dan Allah ka yi haƙuri yaya.
Ki ba shi haƙuri da
Allah. Ya gaya mana mu da sallah ma ba kowace muke yi ba.
Da Allah ka yi haƙuri yaya.
To, ni dai na faɗa
Da Allah ya.
Duk abin da ya ce sai yayi, sai yayi.
Alaikum salam, alaikum salam.
Barka dai. Madalla.
Baffa na ciki kuwa?
Eh, yayi baki ne amma yana fitowa.
Okay.
Ai Alto kuma kai, hai ka shigo kuma ka kuma shigo kana
Ai saboda na ganka da baki ne, dama masu magana gonan nan ne.
To ba ka shiwa da ni kuma an yi baki kai haka ban nan ta faman zuba.
Ina nan suka zo yanzu nan nace kana zuwa kayi baki.
Yawwa.
Yawwa, ranka daɗe, barka dai.
Madalla.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Madalla.
Lafiya lau.
Sunana Ahmad.
Amadu.
Eh.
To masha Allah.
Wannan abokiyar aiki na ce sunanta Aisha.
Eh, Shatu kenan. Wannan ai sunan kaka ta ce.
So mu kamar mu 'yan bautar ƙasa ne.
To.
Sai muka zo nan.
Bautawa ƙasa kuke yi ko kuma?
A'a, ina nufin mu masu yi wa ƙasa hidima. Akwai 'yan shekara, kamar in ka gama karatu akwai shekara ɗaya da zaka ɗauka kana yi wa ƙasa hidima.
Ai har in zata kuma ku kuna bautawa ƙasa ne, mu shai mu nan bautawa Allah muke yi. Ne hannu.
Abin da ake sa ake nufin bauta, kamar za a turo ka wani gari ne da suke buƙatar malaman makaranta ko malaman asibiti ko dai waɗansu waɗanda suke za su iya taimakawa bayan Allah da suke garin.
Na'am. Gaskiya ne.
Mu sai muka zaɓi mu zo nan garin, sai muka zo. Sai aka ce to mu zo gidan.
Amma fa na ji daɗi. Eh, ni wannan riga da ka gani, gaba ɗaya rigar nan nake kula da shi. Ni ne shugaba a wannan riga. Ko zakara ne zai yi kuka, har ya tambaya a nan.
Ikon Allah.
Eh, yawwa Amadu. Sannu ka ji Amadu? To kowa ya taho nan zai zo.
Allah sarki.
To Amadu ka duba ko ɗorawa ko kuma goriba. In ma rumashe kake so, duk garin nan ka je ka ta fama. Ke kuma Shatu kaka ta ke shiga ciki. Eh, akwai mata yan uwanki. Ko me kike so, ga kunu nan, ga fura nan. Ga nono nan, ga madara nan. Eh, a shige shige Shatu. Hannu ko tafi da jakar taku.
Eh, wannan jaka na ne.
Alto. Ka tafi ka kai shi inda zai ka buɗe mishi nan. Eh, a shiga ciki a ɗauko ta abin shimfiɗa Amadu, in za a ɗan huta sai a huta.
To ba damuwa.
Ga kuma fura shan. Eh, in za a sha fura sai a
Mun gode Allah. Eh, insha Allah.
To Malam Amadu, bari in koma shiki, na yi baki ne.
To ba damuwa, an samu dama zan zo mu zauna mu yi magana.
To madalla.
Yawwa, na gode.
Madalla. To ka lafiya ko?
Kina ji na?
Eh.
Yadda muka zo garin nan lafiya a matsayin ma'aikatanmu, mu yi haƙuri mu zafi a matsayin ma'aikatanmu. Kada ki kuskura ko da wasa wani abu Ya sa ki sanar ko ki nuna wani abu na aiki na ce da cewa ke ma'aikaciya ce ko wani abu. Yadda muka zo a matsayin service, muka zo a matsayin corpers garin nan, to ki haƙuri mu ƙare a matsayin corpers. Daga lokacin da mara gaskiya ya gane cewar ke ma'aikaciya ce kuma har kina yawo da pistol ko bindiga a hannunki, ke kanki kin san cewa ba ƙaramin abu ba ne. Kin gane? A to me hakan kuma wai? Ya ina miki maganar bindiga kina ƙara fito da ita? Da Allah ki ɓoye. Haba.
Sorry.
Ki ana ce miki ga annabi ga annabi kuma kina rintsa idanu?
Kai haƙuri.
Kamar yadda kike sa ido kike gane mai laifi a nan a can a can, haka zalika shi ma mai laifi da ya ganki ya san cewar yes, akwai wani abu a cikin ka ko babu. Daga lokacin da suka fuskanci ke ma'aikaciya ce kuma kina yawo da pistol ko wani abu makami a jikinki, wallahi tallahi ki kuka da kanki. Ki haƙuri yadda muka zo garin nan lafiya mu samu information ɗin da muke nema mu ƙara gaba. Ina fatan kin fahimce ni. Haka ake yi. Ɓoyewa ake yi.
Na daina.
Kin fahimce ni? Ba matsala. Ki shiga cikin gida. Ni ma zan je.
Oh, gidan Fulani. Oh, gidan Fulani.
A'a. Barde. Ina son magana da kai fa.
To, ina ji. Menene lafiya, me ke faruwa?
Wai, me haɗa ka da yayan Mauro? Sabida na je gida ya kira ni, ya ce min in faɗa maka fita sabgar shi. In ba haka ba aradun Allah zai kashe ka.
Shi yayan naki Mauro shi zai kashe ni?
Yayan Mauro ya ce zai kashe ka aradun Allah in baka fita sha'anin shi ba.
To shi misali, mai alaƙa ta da shi ne mene masa?
To shi yasa nake tambaya ka ai mai gida.
To ya sani cewa faɗa da aljani babu riba. Aradun Allah ba a rigima da barde, barde hatsabibi ne. Wallahi min na in fijo aradun Allah. Kawai shikenan ba ni fa tsaya in gaya miki saboda hatsabibanci na, shi yasa ba na rayuwa cikin al'umma, na fi rayuwa ta cikin jeji.
Wai ma in tambaye ka, ma hatsabibi ne Mauro, kai ka san yaya na hatsabibi ne.
To ki faɗa masa barde hatsabibi ne, idan Mauro zai ja da ni, to aradun Allah sai na ga bayansa, na mi ra'i, wallahi na mi wari mu.
Yayan na za ka kashe?
Saboda duk mutumin da ya sake na gane da sa hannunsa cikin kore mana dabbobi, aradun Allah na mi i gaɗa mako ko moy.
To ni dai gaskiya ba na so.
Ya bar ni.
Yayan nawa?
Ki gaya Morau ya bar ni.
Yayan Mauron nawa, yayan nawa? Mai gida.
Zama ke na 'yan murna, ba su ki siya da al'adu ba, faɗa ke dukan juna.
Wai ni kuwa in tambaye ki Aisha. Dan Allah ya jirgin birni yake in ya taso ƙugugu ɗin nan ya yake yi dan Allah?
Wai da Allah ba ku taɓa ga jirgi ba?
Kin san me? Ni dama ina da niyyar in miki wannan shambayar saboda ban taɓa ganin shi ba. To ko a ƙauyenmu sai dai in gan shi fiyu ya wuce. Ke kin taɓa hawa?
To na dai riga ki.
Sosai ma.
Ni dai ina so in za ki tafi, ki tafi da ni birni.
Ka ji wa, ni da nike ƙawata ba tafi da ni ba sheke?
To ba sai na ci arzikinki ba.
Eh, kuma haka ne.
Manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani.
A'a, Aisha, Aishatu, Aishatu, barka dai.
Ya gajiya?
Lafiya lau, ya gida? Ke yau an kewayo mu. Ikon Allah. Ina mutumin Malam Amadu?
Yana nan lafiyan shi lau.
Kai, ikon Allah. To Allah ya gaishe da shi.
To zai ji.
Kai, me ke faruwa ne na ganku idan za ki shiru haka?
Sannu da dawowa ya gashi.
Amarya ba kya laifi.
Gaskiya ne. Wannan ruwan ya fi zuma daɗi.
Ni ba na sho, ba na sho.
Gaskiya ne, kai, kina son aradu. Me to? Yo. Ai in Allah da bai kai ni fa in dai da Bintu, wallahi to lafiya lau ne. Yo, gaskiya kenan.
Bari dai in yi shiru kar uwar gida ta ce wani abun.
Me zan ce Aisha? Ai in dai Bintu ce ban son ta bar gidan nan. Ina son zamanta a gidan nan ko?
Kya kalle ni mana da kyau ke ma. Bara in shiga ciki in kai ko ɗaya da tara miya mina ta dali miya rujal loro a mi warta. A nani?
Wai ni har yanzu ba a gano garinsu ba?
Ba har yanzu.
Kun ga ku shiru, kun ga ku shiru, kar ya Barde ya ji ku. Idan ya ji ku, ran kowa sai ya ɓaci a gidan nan.
To kun gaji dai, mu shiru.
Me dalilin da yasa kika jefa mun guga na a ruwa?
Wallahi ya Iro, tsautsayi ne ya sha ya faɗa.
Ba wani tsautsayi, ba wani tsautsayi. Tun maraishe nake so na ba shanu ruwa, amma kin zo kin jefa mana guga a cikin ruwa.
Ya Iro, ya Iro, don Allah, don Annabi ka dinga haƙuri. Idan ba ka yi haƙuri da mu ba, da wa za ka yi haƙuri?
Kaga dakata, ba wani haƙuri da zan yi da ku.
Allah ka dinga haƙuri yaya, ka dinga haƙuri don Allah.
Haba.
Ka yi haƙuri.
Menene nake ta ji kana ta surutu haka? Ɗume mi nanta daga naane? Haala ngoota, a ɗo ta volla daga naane. Wa'innan ba kannenka ba ne? Kana da wanda ya fi su ne? Tambayanka nake yi. Kai wani iri ne, baka da haƙuri ne? Na ce ba na son in ji kayi wani ma, mi wi ma maɓɓa hunduko ma, mi yiɗa a nana ko ɗume. Yanzu ranan da ba ma raye ba za ka kula da su ba kenan?
Wallahi.
Akan abu ɗaya? To ka rufe min bakinka. Nangu laawol ma, vurtu ma, vurtu, dillu. A'a. To meeti mi nani a volli. Onon bo, on ngi'i mi ɗo hoolana mo ko? Ta mi nana, ta mi yi'a, mi nana on ngecci haala feere. Na gaya muku, kar ku kuskura ku rena shi. Onon bo ko mi yiɗi yeccugo mon, on nana boɗɗum be noppi mon, on walaa mo ɓuri mo. Bo mi yiɗaa sam ta on jawa mo. Kar ku kuskura ku rena shi. Idan kuka rena shi, za ku ga ɓacin raina. Allah ya muku albarka. Ku tafi, ku je ku yi abin da za ku yi. Allah ya muku albarka.
Gidan Fulani, oh gidan Fulani, oh gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani.
Assalamu alaikum. Eh, mun yi magana da su tabbas. Sun ce za su zo, amma in aka kawo kayan ni ba wannan magana, kawai so nake a ba su. Eh, tabbas haka ne, gaskiya ne. Eh, a ina? To shikenan, ba matsala, na gode. Na gode, za mu yi magana.
Hello, sir. Eh, oga, muna nan muna aiki daidai gwargwado. Akwai wani mutum da nake suspecting ɗin shi. Yau dai tun da na zo garin nan dai ina suspecting ɗin gaskiya kamar mutumin nan ba shi da gaskiya. So dai na dasa ɗan ba a kan shi. Okay, sir. Da akwai yiwuwar ma kamar garin nan ba shi ne garin da muka zo nema ba. So amma daga nan za mu je can insha Allah. Okay. Okay, thank you.
Zama ke na 'yan murna, ba su kisiya da al'adu ba. Faɗa ke dukan juna, ba su yarje wa kowa ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, oh gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani, gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani munafuncin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani akwai rikici da bai ɓuya ba.
Duk da suna da mai horo, bangon mana su bai tsira ba, wasu garkar su ba 'yanci, a sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani. Na rantse ko menene zan yi a kanki, kuma na ansa bai zama aibu ba ina so ki. In kar ku raba mu, in ba ita ni ba zan saura ba. Allah ya haɗa mu, rabuwar mu da ke ba ta.
Wallahi baka isa.
Kuna ina? Malam, lafiya?
Wallahi sai an biya ni. Ya zai a haɗa mun sola naira miliyan 1,800,000, amma kullum a cikin zafi nake kwana?
Ani wannan ban ma san sa ba, ba ɗan kamfanin mu ba ne.
Kamar ya zaka ce ba ɗan kamfanin ba ne?
Kaga.
Wallahi ba isa ba, wallahi sai an biya ni.
Kaga malam, da Allah, da Allah. Ban
Wallahi ba sai. Lafiya, lafiya, lafiya.
Me faru?
Mahaukaci ne ni a ƙasar da samun
Lafiya. Me faru?
Akan me? Miliyan 1,800,000 suka haɗa mun sola. Kullum a cikin zafi, wallahi a cikin zafi na kwana. Ba na iya bacci. Wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba ɗan kamfanin.
Kamar ya?
Ina da ɗinka?
Na ni ba zo da shi. Wallahi sai an biya ni, ba inda zan je. Kafata wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba sai ɗan kamfanin ba.
Kamar ya?
Ka gani? Komai a tsari muke buga shi. Wannan receipt ne na siyan kaya. Akwai receipt ɗin da muke bayarwa na quotation. Haka sunan duba ka gani? Ka gani? Da za ka shigo baka duba signboard ba ne, ka gani? Wannan ba namu ba ne.
Kaga malam, dan Allah ku je ku ba mu guri, muna da fa abu.
A'a, bai ta ba za a yi haka ba. A ina gidanka yake?
Ni gidana da waje.
Umar, ka haɗa mutum 10 za mu je kusa za a yi.
Salamu alaikum. Sarkin faɗa, sarkin faɗa. Wallahi lafiya, alhamdulillah. Ya za ka same ni a waya? Ba na tashi daga bacci sai ƙarfe 11. Kai ni bara ban faɗa ba. Wutan NEPA fa ni yanzu an cire ta daga gidana. Ne? Kati tsada. Da me zan ji ni yanzu da sola wankin kaya, kaga markaɗe. Duk sola nake samu. Yes, ba wani abin da ba na samu sola ni wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba abin da zan ce sola sai dai.
Salamu alaikum.
A'a, manaja, manaja.
To ya magana ba ne?
Kwantar da hankali. Ai bana ɗinku yanzu yanzu zan yi musu transfer. Kamfanin nan suna da dry cell, tubular, lithium. Batiran nan masu inganci ne, akwai cikakken warranty wanda duk wanda ka ɗauka za su baka warranty na shekaru, ba wai na watanni ba, shekaru. Na gode.